To sai abu na huɗu, ta inda malamai suka karkasa wannan, don waɗanda suka fara ɗin, kamar yadda muka ƙirga waɗancan malamai, an samu al-imam Hussein bin Hassan al-Halimi, an samu al-imam Abdul Jalil bin Musa al-Qurtubi, wato shine al-imam al-Qasri, aka samu al-Hafiz Ahmad bin Hussein al-Baihaqi, shine wanda za mu karanta littafinsa. To kafin su gaba ɗaya akwai al-imam Abu Hatim. Al-imam Abu Hatim, kana jin sunansa a hadisi, shine Ibn Hibban, yana cikin manyan masana hadisi, shekararsa 1092 rabonsa da duniya. Wato shi akwai littafin da ya rubuta, Kitabu Wasfil Iman wa Shu'abihi. Shi yana cikin waɗanda suka fara ƙoƙarin tattaro hadisai da za su tabbatar da rassan imani guda 70 da ɗoriya, wanda a cikin wannan littafin ya yi bayanin wahalar da ya sha, ya sha wahala sosai na ƙoƙarin ya gano rassan imani guda 70 da ɗoriya ɗin nan. Yana cewa ta tabba'atu ma'anar hadal hadis, na bi ma'anar wannan hadisin munzu mudda, ya ce ya bi ma'anar wannan hadisin ta inda zai gano waɗannan rassa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. Mudda wa adattu ta'ati, saboda haka sai ya ɗauki takarda ya dinga rubuta aikin biyayya, tunda kowane aiki na biyayya imani ne. Saboda haka sai ya ɗauki littafi, duk wani abin da ya zama biyayya ga Allah ne sai ya rubuta, duk abin da ya zama biyayya ga manzon Allah ne sai ya rubuta. Fa idza hiya, da ya dinga rubutawa, da ya ga ya je ƙarshe, fa idza hiya tazidu ala hadha al-adad shay'an kasiran, sai ya samu ai ayyukan sun fi 70 din, suna da yawa. To sai ya gane wannan hanyar da ya bi ba ita bace. Faraja'tu ila sunan, sai ce to ko dai za a koma ga sunnoni ne. Saboda haka sai koma ƙirga sunnonin Annabi. Fa'adattu kulla ta'atin addaha Rasulullahi min al-iman, duk wani aikin da Annabi ya ce wannan aikin yana cikin imani sai ya rubuta. Fa idza hiya tanqusu an al-bid'i was sab'in, da ya gama rubuta waɗannan sunnonin sai ya ga ba su kai 70 da ɗoriya ɗin ba, sai ce to nan ma hanyar ba daidai ba ne. Faraja'tu ila kitabillah, ya ce sai na koma Alqur'ani, ya ce to ko a nan ne zan gano. Fa qara'atuhu bitadabburi, ya ce na ɗauko karatun tun daga Fatiha ina ta lura da Alqur'ani. Wa adattu kulla ta'atin addaha Allah, duk wani abin da Allah ya ce a yi min al-imani, idan Allah ya danganta shi da imani, sai Ibn Hibban ya rubuta, al-imam Ibn Hibban sai ya rubuta wannan aikin. Fa idza hiya tanqusu an al-bid'i was sab'in, da ya sauke Alqur'ani sai ya ga ayyukan ba su kai 70 da doriya ba. Fa bamamtu al-kitaba ila sunan, ya ce to bari in hada abin da na ciro daga Alqur'ani in hada da wanda ya fito a sunnonin manzon Allah. Wa asqattu al-ma'ada, sai na cire duk wani abin da ya shafi bayanin kiyama. Fa idza kullu shay'in addahu Allah ta'ala wa bainahu min al-iman, da ya hada sunnonin Annabi da bayanin da ya zo a cikin Alqur'ani, da ya cire ayyukan da suka shafi lahira, ya ce sai ya samu tis'un wa sab'una shu'ba, sai Allah ya bashi rassa 79, la tazidu alaiha wa la tanqusu, bai ƙaru ba bai ragu ba. Kaga da ya ɗauko hadisan manzon Allah kaɗai ya bar Alƙur'ani, sai adadin bai cika ba. Da ya ɗauki Alƙur'ani ya bar sunnar Manzon Allah, adadin bai cika ba. Amma da ya haɗa sunnar Annabi da ayoyin Alƙur'ani, ya ce sai ya samu adadin da manzon Allah ya faɗa. Shine sai ya ce fa'alimtu, sai na sani, anna muradan nabiyyi, abin da Annabi yake nufi, inna hazal adad, wannan adadi 70 da ɗoriya ɗin, fil kitabi was sunani, ba a Ƙur'ani kaɗai ba ne, sai ka ɗauko daga Alƙur'ani, ka ɗauko daga sunnonin manzon Allah, idan ka haɗa za ka samu yawan rassan imani. Za ka ga sharhu Sahihi Muslim inda manyan malamai suka ɗauko bayani shi, kamar al'imamun Nawawi yana juz'i na 2 shafi na 4, kamar Ibnu Hajar yana Fathul Bari a mujallar na farko shafi na 53. Dan Ibnu Hajar shi ma ya ɗauko bayanin Ibnu Hibban, wanda shi ne malami na farko gaba da waɗancan malamai waɗanda suka yi ƙoƙarin tantance rassan imanin nan guda 79.
Wa fi hadha isharatun, sai Ibnu Hajar ya ce kuma kar ka manta, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, rassan imanin girman su ba ɗaya ba ne. Shi yasa sai annabi ya ce a'laha ko ku afdaluha la ilaha illallah wa adnaha imatatul aza an tariqi. Mafi girma kalmar la ilaha illallah. Kaga ya nuna anna maratibaha mutawafita, ashe martabobin rassan ba ɗaya ba ne, wani reshen girmansa ya fi wani reshe. Saboda haka sai shi Ibn Hajar ya ce idan kana so ka gane waɗannan rassan, to dole sai ka karkasa su a waɗannan sassa uku ɗin. Ta tafarragu an a'malil qalbi wa a'malil lisani wa a'malil badani. Sai an samu wasu ayyukan jiki ne, wasu ayyukan harshe, wasu ayyukan zuciya. Dama rassa uku ɗin nan su suka haɗa ayyukan imani.